Suna laƙame, sai zo wurin buguna, sai ya jefa kayan nan a wuta. Bai fasa ba, ya ci gaba da sa ice yana buguna, ina duƙe har na kai sai da na faɗi. Hanci na jini, baki na jini, kaina ma kanshi sai da ya kumbure. Ce musu to ina hora ciki, don tun da na bari wata 7 ta sanadiyyar bugun shi, cikin ya faɗo wani wata 7. To tun lokacin ni ban sake ganin komi ba, kuma muna tare da shi. Sai muka tafi, uban ƙasa ce a je a yi awo. Aka je aka yi awo, cikin a lokacin duka watan shi ɗaya, sai ba a gane shi ba. Kana ya zo akan kayan nan nashi da ya ƙone wurin duka na, aka sa shi ya yi ƙarata, suka ci zarafi na, aka kai ni har gidan yari. Yanan ya kira ƙauna ta, ke ce mata alƙali ya ce 40,000 za a yi beli na, don haka ta zo ta kawo kuɗi. Waye mutu waye dashi dangane da kayan shi da aka ƙone mai ya yafe, kuma kayan shi ya ƙona kayan shi da kanshi. Sai ƙanwata ta zo tana kuka, ta zo ta samu yan uwana duk ta faɗa musu, aka ba da kuɗi aka je aka kai. Ina nan sai na dawo. Kawai na da sai aka taru aka yi shawara nan da ƴan uwana da ita ƙanwata, suka ce kawai za a ɗauki mataki akan shi. A kuma lokacin da muka je gidan yarin aka auna ne, aka ce akwai ciki, aka sanar da wanda ya kawo na, ya sanar da alƙali, ya sanar da shi. Duk wanda ya mishi magana sai ya ce shi bai san da zancen ciki ba, don haka ciki ba nashi ba ne ba. Bai san da ciki ba, ciki ba nashi ba ne ba. Gidan yari sati na 2.
Ya an kai kinka hito?
Shi ya kira ƙanwata da waya da wata nan ya ce mata wai alƙali ya ce naira 40,000 za a yi beli na, bisa ga kuma ban ji ban gani ba. Shi ya ƙona kayan shi wurin buguna, har ni sai da na kwanta asibiti, hannuna ma sai da na gwabce, duk da ciwon nan da shiga ciki da komi, haka aka je gidan yari aka tsare ni.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Har yau kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi, ban al'ajabi da kuma ban takaici. Domin mijinta ya sake ta ne kimanin watanni 8 da sun ka wuce, wanda tun lokacin da sake ta, ya sake ta ne da jaririn ciki, wanda zuwa yanzu ya bayyana cewa shi a lambaran wannan ciki ba nashi ba ne. Duk da cewa bai taɓa zarginta tana mu'amala da wani namiji a waje ba. A lokacin da ta kawo koke a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta bayyana cewa yanzu shekarunsu 17 da yin aure, amma tun lokacin nan ka auren tana fuskantar ƙalubale da yawa a gidansa, wanda har an taɓa wayar gari ya kai ta gidan yari, sai da ta yi kwanaki kafin a sake ta, a lokacin kuma tana ɗauke da ciki. A cikin wannan bayani, ko in ce a cikin wannan bidiyo, ta yi jawabi dalla-dalla a kan irin matsin da take ciki da kuma irin ƙoƙarin da mijin da yake yi na ganin cewa ya cutar da rayuwarta. A cikin wannan bidiyo mun tattauna da wannan baiwar Allah tare da shi shugaban wannan ƙungiya, wanda ya bayyana mana cewa za su tashi tsaye domin ganin cewa sun yi bincike, sun yi abin da ya dace a kan wannan matsala. Ga dai cikakkiyar wannan bidiyo da mun kai a ofishin wannan hukuma da ke Gusau, jihar Zamfara.
Umma Tsalhatu.
Shekarun ki nawa?
32.
A ga ki a wannan ofishi, me ya kawo ki?
Na zo ne dangane da cin amana wadda mijina da tsofan mijina yake yi mani. Domin mun rabu da shi ta sanadiyyar bugu da zagi har da watsi da kaya. Mun rabu da shi da yana faɗa da matar shi. Ni kuma na gama sallan mangaruba, sai yake cewa ba ɗaki na ya shiga ba, ɗakin uwata. Sai na ce a'a, wadda ta rasu kuma ko kuma kai yanzu dawowa ka mi nai maka wanda har zaka dinga zagin mahaifiyata? Ai matar shi ta ce tun ɗazu ya dawo yana ɗaki na, bisa gani kuma ko da ya dawo ma ina sallah, ko kula a kansu ban yi ba. Sai babu abin da yake cewa in fito ni ma dan uwata ya sake ni, in fito shegiya in ban mishi gidan shi. A'a, ina nan ina tsaye in ɗauke da duma kawai sai na ji mari. Dan dai suka dunga in ya buge ta ya buge ni, sai cewa mu fito mu ban mashi gidan shi. To mangaruba ta yi, ni ba garin ne ya auro ni ba, Gusau nike. Sai babu abin da yake cewa yau idan na kwana wannan gidan sai na ga bala'i, sai na ga yadda za a yi mani. Har ya tafi shi shago, ni kuma na kulle gida na kwanta, sai gashi ya zo sai ya cire gambun gidan shi. Na ji ana saran gambun ɗaki na, na san da cewa shi ne, sai na taso na buɗe, sai ya ci gaba da saran gambun nan, sai ya sauke gambu. Ya zo ya dinga iba kayana yana watsi da siya, ya dinga iba yana watsi da sai cewa mu tashi mu bar mashi gidan shi. Nace to yanzu da mangaruban nan ba zan bi hanyar Gusau ba, yadda hanya ba ta da kyau, sai dai in Allah ya kai mu gobe. A safiya ta waye in fito in dafa, in hasa wuta in dafa ma yara kunu su karya, mu yi wanka mu tafi. Ina hasa wutan nan dama ya shiga ɗaki na ɗauko sauran kayan shi kala ɗaya da suke ɗakin suna laƙame, sai ya zo wurin buguna sai ya jefa kayan nan a wuta, bai fasa ba ya ci gaba da sa ice yana buguna ina duƙe har na kai sai da na faɗi, hanci na jini, baki na jini, kaina ma kanshi sai da ya kumbure. A'a, har gari ya waye dai yana wannan tashin hankali, maƙauta da ƙanan shi sun yi sun yi ba shi hankuri, yana kira a bar shi ma shi sai ya kashe shegiya. Kawai yaro na babban yana kuka ya je kira mahaifina ya zo ganin yayan shi da bai da lafiya. Sai ya zo ya ce a dama duk abin da take cewa kana mata ina cewa ta koma ta yi hankuri, ni ba na kashe mata ya aure, ta je ta yi hankuri domin yaranta. Ashe gaskiya ne, yanzu kai mace ce za ka yi ma wannan bugun? Sai ce i, ta mutu shegiya. Sai ce ni kake faɗa ma haka? Sai ya ce i. Sai ce to shi kenan. Sai ce tunda abun nan da ya ƙi ci ya ƙi canyewa, a je wurin uban ƙasar garin nan, amma abun nan tsani, amma wa'annan yara fa ƙanana ba za ta ban maka su ba, tunda dai hakun rabu Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi, amma a je a yi mai yiwa ka ba ta ‘ya'yanta. A nan gaban uban ƙasar garinsa sai na ce musu to ina da ciki, don tun da na yi ɓari wata 7 ta sanadiyyar bugun shi cikin ya faɗo wani wata 7, to tun lokacin ni ban sake ganin komi ba, kuma muna tare da shi. Sai muka tafi uban ƙasa ce a je a yi awo, aka je aka yi awo, cikin a lokacin duka watan shi ɗaya sai ba a gane shi ba. Kana ya zo akan kayan nan nashi da ya ƙone wurin duka na, aka sa shi ya yi ƙarata, suka ci zarafi na, aka kai ni har gidan yari. Yanan ya kira ƙauna ta ke ce mata alƙali ya ce 40,000 za a yi beli na, don haka ta zo ta kawo kuɗi, waye mutu waye da shi dangane da kayan shi da aka ƙone mai ya yafe, kuma kayan shi ya ƙona kayan shi da kanshi. Sai ƙanwata ta zo tana kuka, ta zo ta samu yan uwana duk ta faɗa musu, aka ba da kuɗi aka je aka kai. Ina nan sai na dawo. Kawai na da sai aka taru aka yi shawara nan da ƴan uwana da ita ƙanwata, suka ce kawai za a ɗauki mataki akan shi. A kuma lokacin da muka je gidan yarin aka auna ne aka ce akwai ciki, aka sanar da wanda ya kawo na, ya sanar da alƙali, ya sanar da shi, duk wanda ya mishi magana sai ya ce shi bai san da zancen ciki ba, don haka ciki ba nashi ba ne ba. Bai san da ciki ba, ciki ba nashi ba ne ba. Ni ce to kawai ni a lokacin ma ji nake kamar zan mutu, ni ce yanzu dai kawai su ƙyale shi, su bar shi da Allah. Ana nan kuma shi da kanshi sai ya sake ya kira ƙanwata. Yi ai ya san da cewa tunda matar shi ba biyan maza take ba, cikin shi ne, dan haka zai rinka bani 4,000 huɗu duk wata. Ni ce ki rabe da shi ya. Ya sake ya kira ta ce ai zai bani 5,000 duk wata. Ni ce ki rabe da shi ya. Kawai dai na ka ido na zura mashi akan hakan, ya ɗauki 5,000 so ɗaya so biyu ya bani, na ƙyale shi. Kana kuma su wa'annan yaran da aka zauna aka yi magana a kansu, aka ce ga abin da zai rinka ba da na ci da shan su, ya zo da ƙarfin tsiya ya anshe ɗaya. Ita 'yan macen tana wuri na, 'yan uwana suka ce su sun gaji da tashin hankalin shi, in rabe da shi da ɗan namijin nan in riƙe 'yan macen. Na zo akan haka, shi wannan babban yana zuwa yanzu sallah wuri na, sai ke ce mani in na kin ji kin ji abin da ka faruwa. Na ce dama na san matsalar gidan nan. Sai na ce to yanzu ka je ga kuɗi, ka je ka zo da ɗan uwanka, ku zo ku zauna ku ci gaba da karatu. Ya je ya karɓe kuɗin. Kana kuma yanzu Su 'ya'yan na tafi da wannan gudar da sunan in ɗauko wancan, ya fisge ta har ya gwabce ta a hannu, kuma tana can daga ita sai kayan jikinta hannun shi. Shi kuma yanzu yaron ya biyo ni har mota yana kuka. Ya zo ya ja shi yana bugun shi yana zagin shi, ya tafi da shi. Na tafi gidan shi da safe, dama gidan shi bai da gambu, gambun ɗora shi ɗai ake a sa duwatsu a jingine shi. Na tafi gidan shi da safe, na shiga ɗakin yarana, na ce na tara su, na ce ina aka kai man Walida? Ya ce Walida na nan ɗakin. Na ce to bubbuga su bani ɗiyata za ni wucewa. Sai babu abin da ya fito ya ce su samo icce, kowane ya samo icce ya ta buguna. Dama shi so ya kai a yaga an kashe ni, dan ya ce duk da ni tako gidan shi a kashe ni. Suka zo shi ya buga su su buga, yarana na tsaye suna kuka. Mutane suka zo suka ce in fito gidan, na fito gidan na tafi ta na ban musu. Shi kuma yaron na har ya biyo ni yana kuka har cikin mota ya zo ya anshe shi.
Yanzu kimanin shekarun ku nawa da yin aure?
Shekarar mu 17.
Sha nawa?
17.
Shi kin ka fara aure ko da ya aure ki ne a matsayin bazawara?
A shi na fara aure.
Ɗiyan ku nawa?
Haihuwar mu takwas da shi, yanzu akwai uku ga ciki nan na takwas. Saura sun rasu.
Duk suna nan a raye. Babban ɗan ɗanki yanzu shekara ta nawa ko ɗiyarki?
Shekara ta 10, shekarar shi 10.
To tun yaushe an ka fara samun wannan matsala?
To gaskiya duk zamana da shi dama hankuri kawai nake yi, haka ake aje a dawo, aje a dawo, iyayena su ce mani dai in dai hankuri saboda yaran nan gada in bar su kulawa da su tarbiyyar su, mahaifina ya bani hankuri in koma, haka muke. Ko da yaushe cikin bugu da zagi da watsi da kaya, yana cewa har wai shi ka buɗe baki ya ce ma matan shi ai na yo cikin shege, na ce nashi ne. Har jiya ina shiga gidan babu abin da suka ce shi ya faɗi su su faɗi. Kawai dai na fito na ban musu gidan na baro shi da yare, yanzu haka yaren na can da jimota a hannu.
Da ya kai ki gidan yari, da laihin mi an haka ki gidan yari, kuma kwanan ki nawa a gidan yari kafin a hito da ke?
Gidan yari sati na 2.
To ya an kai kin ka hito?
Shi ya kira ƙanwata da waya da wata nan ya ce mata wai alƙali ya ce naira 40,000 za a yi beli na, bisa ga kuma ban ji ban gani ba shi ya ƙona kayan shi wurin buguna. Har ni sai da na kwanta asibiti, hannuna ma sai da na gwabce. Duk da ciwon nan da shiga ciki da komi, haka aka je gidan yari aka tsare ni. Kana kuma ya zo ya ci zarafi na akan kuɗi naira 40,000, haka aka karɓa kana na fito. Kuma gidan yarin da su sun ka auna ni ma sun ka ƙara tabbatar musu da cewa akwai ciki. To ya ce shi ya fi son ya ƙi Allah da cewa ciki ba nashi ba ne saboda mi gada ya wahala shi. Kuma yanzu irin wannan ba shi ne na farko gare shi ba, shi ne na biyu, saboda shi wannan yaron yanzu guda wanda ake jayayya a kan shi, shi ma haka ya yi. Na fito da cikin shi wata ɗaya, nan na zo har na haife shi, na yaye shi, ba cin shi ba shan shi ba komai nashi ko sutura shi. Yanzu shi ne yake jayayyar karɓan ma cewa ai ɗan shi ne. Jiya har yana man ihu tasha yana cewa na zo in sace mai ɗan ɗa, na zo in sace mai ɗan ɗa, ya tara mutane suna man ihu.
Yanzu wancan ɗan ɗan shi ma yana ta babu cewa ba ɗan ɗa ne ba ne koko dai?
A shi bai ce ba nashi ba ne ba, amma babu wata kulawa da ya samu a gare shi, dan tun da na samu cikin da wata ɗaya muka rabu da shi.
Yanzu a igiya nawa tsakanin auren ku da shi?
A gaskiya yanzu babu ko guda.
Tun yaushe ya sake ki?
Yanzu wata na 8 kenan da rabuwa da shi.
Yanzu cikin da aka gare ki wata ne nawa?
Watan shi 8. Eh.
Yanzu ga ki kin zo a wannan hukuma, me kike so su maki?
So nike a karɓan man duk haƙƙina da ke kan shi, kuma a karɓan man 'ya'yana, domin babu wata cikakkar kulawa ko tarbiyya a gidansu. Kuma babu ƙoshi, kana babu tarbiyya, maganan makaranta ko wata tarbiyya akan yaran nan idan suka tashi hannu ne babu shi. Kuma idan ma mace ce, domin Allah sai dai in Allah ya tsare ta ga lalacewa, domin ba wai asali ba ne na ƙwarai.
To dama akwai wani zargi da ya taɓa maki lokacin kuna tare, ya taɓa kama ki da wani ne ko kuma wani abu tare kama da haka wanda har ya kai ga cewa yanzu yake zargi wannan cikin ba nashi ba ne?
Babu ko ɗaya, iyaka da in tashi lafazi ne zai dinga furta wanda kawan ma wanda bai san aikin da yake ba.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda an kai sani da ɗan Sula Master Janyau, Coordinator Human Rights Defender Zamfara State, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara mai zaman kanta.
Ga wannan baiwar Allah ta kawo koke a wurin ku cewa mijinta, ko in ce tsohon mijinta, Bayan ya taɓa kai ta ma har gidan yari da bugu da an shaɗarta, kuma yanzu da ƙarshe a bayan sun rabu ya ce cikin ma da take da shi yanzu ɗauke wata 8 ba nashi ba ne. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku ƙoƙarin ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
To, wannan bai da matsala. Dama dai kusan duka aikace-aikacen namu ne, ko mun saba ji, mun saba gani. Wannan ne ina ganin ba wata babban matsala ba ce, ƙaramin matsala ce. Insha Allah za mu shiga ciki gadan-gadan, mu yi iyayenmu kamar yadda mun ka saba, kuma za mu tabbatar da adalci kowane ɓangare tsakanin shi miji da kuma ita mata, tunda harkar mata aure ce.
Mutane da yawa na ganin irin waɗannan ƙoƙari da kuke yi, suna so su tuntuɓe ku. Idan za su tuntuɓe ku, ina mazaunin ku yake na dindindin da kuma number waya da za a iya samun ku?
Mazauninmu na Kambar Plaza, Yar Dole, tsohon Yar Dole, kusa da asibitin Farida. Muna kallon masu sai da babura a nan cikin garin Gusau, kuma kusa da Government House, gaban Jari Bola.
To, idan mutum na son ya kira ku, ya zai kira ku?
Kuma number 08132494755, 08132494755.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.